Akwai alkhairi ƙwarai da gaske, yadda kowa na farin ciki kuma ya ɗauki wannan biki a matsayin nashi. Fatan mu shine shaidan Allah ya fi na mutane a wurin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya sa albarka, Allah ba su zama lafiya, kuma da ma mun yi addu'a a ciki, ai shikenan. To Allah sa albarka.
Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi. Kuma sauran 'ya'yanmu na baya, Allah kai musu kyakkyawan zaɓi na alkhairi, da sauran ma matasanmu gabaki ɗaya. Allah ya zaunar da su lafiya, kaɗe mana dukkan fitina. Allah ya sanya albarka.
Me Sheikh zai ce game da irin wannan zumunci da malamai suka yi?
Abba, yau ai natsuwa da kwanciyar hankali, duk wanda kake sa ran zaka gan shi ka gan shi. Duk wanda kuka shekara 20, 25 ba ku haɗu ba, yau kun haɗu, an yi zumunci, an gaisa da juna. Da haka yau dai muna cikin natsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya maimaita mana irin wannan yanayi na daɗi da kwanciyar hankali da natsuwa. Allah kuma ya ƙara ma rayuwar ta mu albarka. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Aure ne da muke cike da farin ciki da fatan alheri. Yan uwa da ɗaliban ilimi da malamanmu duka sun taru. Muna addu'a Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ba wa iyayensu ladan ɗawainiya da tarbiyya. Allah ya ba su ikon aiwatar da tarbiyyar da aka yi musu da karantarwar da aka musu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda za ku gani, fusakenmu cike suke da farin ciki da wannan abun alkhairi da ya same mu na aurar da yarmu Aisha ga angonta Malam Bashir, mutumin kirki. Shi ma yarmu Aisha ta samu tarbiyya wajen mahaifinta da mahaifiya, a bar alfahari ce gare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zaton da muke musu na alkhairi ya fi haka, kuma Allah ya ba su zaman lafiya, kuma ya kaddara musu zuri'a ta gari. Duk wani alkhairi da yake ba ma'aurata, Allah ya ba su. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad. Za mu haɗa anjima insha Allah.
Billahi samil alim min shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna addu'a wannan aure, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka, Allah subhanahu wataala ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba. Kai ma EFCC, Allah maɗaukin sarki ya nuna mana ranar aurenka. Sannan shi kuma wancan ƙato ba mai shi, mai sunansa ma Mika'il ko wai mai ɗauke ɗauke alkhairi, in ji Dr. Jamil Sadis. To Allah subhanahu wataala shi ma ya aurar da shi, ya aurar da ku baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna wannan aure da Allah ya kawo mu, muna fata Allah ya sa alkhairin duniya da lahira a cikinsa. Allah ya sa mu ga ƙarshen farkon sa lafiya, ƙarshen sa lafiya. Dukan mu Ubangiji Allah ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yau ga mu a cikin garin Bauchin Yakubu.
Kwarai da gaske.
Da ni da
Kaninka, ɗalibinka.
Da Hassan ɗina, kun san Usaini, Kun san Usaini shine kani.
Wane mutum? Yana can harami.
Tun da zo ake gulma, ake cewa ga dan uwanka can, nace ku ƙyale mu, za mu haɗu.
Gulman halal.
Kar wani ya shigo. Yau muna cike da farin ciki a auren yarmu Aishatu Ibrahim Disina a cikin wannan gari na Bauchi. Ga 'yan uwa mun haɗu, wani ɗan uwan an yi wajen shekara 5, shekara 7, wasu shekaru mai tsawo ba a haɗu ba. Wannan zumuncin Allah Ubangiji sa har a gidan aljanna za a haɗu. Wannan aure Ubangiji ya albarkace shi, ya albarkace shi, ya albarkace shi. Sauran 'ya'yanmu da suke zuwa, Allah Ubangiji ya albarkace su su ma. Allah ya albarka, Allah ya albarka. To ni ne kalmomin da zan nema kawai wajen ɗan uwana ne falalan zumunci, irin wannan zumuncin falalansa a shari'a.
An taba fatawa Maliku na gari?
Ai Maliku ne ya
A ka dai liƙa dai kai taliki na ta da liki.
Yawa. Allah shiga fata mala.
Ya Allah gafarta mana baki ɗaya.
To ni bari in kawo muku labari ne wanda can Isra'iliyar ɗin nan ake faɗa. Aka ce kuran nan da aka kama ta, aka kai ta wajen baban Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, aka ce ita ta cinye Ɗansa.
ɗansa.
Aka ce fa, ku gane me nake faɗa, aka ce, aka ce, aka ce.
Aka ce ne.
Da samun dama da ta yi magana, aka ce saboda falalan da aka tambaye ta, aka ce ke ina zaki je? Aka ce ke ina zaki je? Ta ce zan je ziyaran yan uwana ne. So ne daga cikin falalan ziyara da malamai suke kawowa da wannan ita wannan kura din da aka Allah bai bata iko ta Allah bai bada iko an zalunce ta a zaluncin da aka shirya cewa ita cinye Annabi Yusuf ba.
To ga 'yan uwa,
Akwai addu'a da nake so.
A matso, amma a matso, amma a matso, amma a matso, a matso. Shi wannan yayan namu, malaminmu Sheikh Adam Musa Adam Mai Hula, kullum muna masa addu'a Allah ya kara masa albarka. Mun yi gulmansa a bakin Kaba, amma ya yafe. Amma gulma ce mai albarka, wallahi mun masa addu'o'in alkhairi.
Allah ya kara masa lafiya.
Amma an aike ni aka ce wai ya dan rage zuhudunsa kaɗan, wai zuhudun ta yi yawa. Malam, muna so ka sa albarka a wannan al'amari ne.
Lalle lalle, ai na riga na yi magana.
Ai ba ta gaji.
To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya haɗa tsakaninsu cikin dukkanin alkhairi, ya kuma cire dukkanin al'amura na sharri a ciki. Allah ya sanya wannan aure har gidan aljanna suna tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Su kuma EFCC ya za mu yi da su?
Akwai wanda bai aure ba.
EFCC.
Malam, ina so a masa
A shi yasa nace su EFCC ya za mu yi da su?
Shi ya gane.
Allah yi wa EFCC albarka da dan uwansa.
Amin, amin.
Dan uwansa da yake ɗaukan auren mutane. Shi ma Allah ya kawo mu ɗauki aurensa. Yawwa, mun ce dan uwansa da yake ɗaukan hotunan mutane a auren mutane. Allah sa mu je mu ɗauki hotuna auren mutum.
Kwarai da gaske, ba na aljanu ba.
Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan. Masha Allah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara mana wannan rana mai albarka, rana ta farin ciki, ranar aurar da ɗaya daga cikin ƴaƴayenmu masu albarka, wato Malama Aisha Ibrahim Disina da angonta. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, Allah ya ba shi ikon ɗaukan nauyin amana da ta rataya a wuyansa, ita kuma Allah ya ba ta ikon yi masa biyayya. Allah ya sa gidansu ya zamo gida mai alkhairi, gida misali, gidan da zai zamo ya fitar da 'ya'ya masu albarka kuma al'umma ta yi alfahari da shi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin dukkanin auratayyar mu. Yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum.
Salatu wassalamu ala nabina Muhammad bin Abdullah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. A gaskiya ina cikin farin cikin da ba zai misaltu ba a yau, domin gaskiya wannan aure na yar Dr. Ibrahim Umar Disina ya haɗa mana fuskokin manya-manyan malamanmu na ƙasa baki ɗaya. Gaskiya na yi farin ciki da muka tsinci kanmu cikin malamanmu ko ta ina. So gaskiya waɗannan malamai, Allah ya kara musu albarka, Allah ya kara musu lafiya, Allah kuma ya kare mana su. Ubangiji Allah kuma ya ba da zaman lafiya cikin wannan aure. Wanda suka rasu ba sa ne, irin Sheikh Jafar, irin Sheikh Albani da makamantansu, Allah gafarta musu. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya kara albarka. Mun gode, mun gode, Allah ya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina. A wannan rana, rana ce ta farin ciki sosai a tare da mu, musamman kasancewar Aisha Ibrahim Umar Disina da ta samu samun wato falala ta wannan aure. Illa iyaka dai abin da za mu gaya musu shine yin haƙuri da juna. Aure yana zama cikakken aure idan an samu abubuwa guda shida a ciki. Abu na farko dai a samu fahimtar juna, shi suke kira da mutual understanding. Abu na biyu shine a samu abin da ake kira tolerance, saboda a matsayin su na 'ya'ya masu tarbiyya dole suna da tawaya a wani gurin, angon na da tawaya, ita na ta tawaya, to sai a samar da tolerance, a jure wa juna. Abu na uku shine a samar da forgiveness, shine in an samu kuskure a ringa yafe wa juna. Suka ce abu na huɗu shine a samu sacrifice, cewa dole akwai yawa sadaukarwa, akwai abin da ba haƙƙinta ba ne zai yi mata, kamar yadda ita ma akwai abin da ba haƙƙi ba ne za ta yi masa, don a samu zaman lafiya mai kyau. Sannan abu na huɗu shine a ringa samun apology. A matsayin su na 'yan adam, wani zai iya wani ba daidai ba, babu wani laifi a ciki in ka nemi afuwar dan uwanka dan ka mai laifi, wannan zai sa a warware matsaloli da yawa. Abu na ƙarshe shine suka ce a samu abin da kira confidentiality, sirri, ya zama tsakanin miji da mata akwai sirri, kar su ringa ɗaukan cewa duk abin da ya faru tsakanin su sai sun faɗa a gida ko sun gaya ƙawaye ko sun gaya wani, domin shi mutum third party na uku wanda ba miji da matan ba, soyayyar da ke kirjinsu ba ta kirjinsa, da haka shi zai iya bayar da shawarar da ba gaskiya ba ce. Yanzu ka iya gaya wani matsalar matar ka ce in ni ne da yanzu na mare ta na sake ta, kila kuma an mai abin da ya ninninka wannan a gida. To da haka yawan an samu da wannan sai a abin nan. Ko mu ringa tuna cewa Manzo Allah sallallahu ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya fi kowa alkhairi a cikin iyalansa, ni kuma ni ne mafi alkhairi a cikin iyalina. Sannan mu sani cewa Annabi sallama ya faɗa cikin hadisin Sunan Tirmidhi da yake cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawud cewa Thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, mutane uku haƙƙi ne Allah zai taimake su. Daga ciki akwai annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure dan ya kame. Allah ya sanya albarka a wannan aure, Allah ya bada zaman lafiya, Allah maɗaukin sarki ya bada zurriya tayyiba, ya sa daga nan kuma sai zuwa aljanna insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa sallam, wa ba'd. Yan uwa masu jinmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tasha ta malamin mu Malam Umar tasha ce mai albarka wadda habban san mai zan ce ba. Na ga wanda ya gabace ni, Barista Ishaq ne, sannan kuma kila baka ga wanda nake tattare da shi ba, shi yasa ka miƙo min microphone, dan Madina ne. To kadai ni abinda nake so in tuna mana shine faɗin Allah mai girma da ɗaukaka da yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku tsare kawunan ku da na iyalanku daga wuta. Malaman tafsiri suka ce abinda ake cewa, na daga cikin su Abdullahi dan Abbas yake cewa: allimuhum wa addibuhum, ku sanar da su ilimi na sanin Allah, sannan ku ba su ladabi na shari'a. Kenan wannan aya, in akwai abin da take karantar da mu, shine kowane mai iyali ya yi ƙoƙari ya ga cewar yana ba wato 'ya'yansa ilimi na shari'a na sanin Allah gwargwadon hali irin yadda ya samu, ya kuma ba su ladabi na ainihin wato shari'ar musulunci gwargwadon hali irin yadda ya samu. Wannan shine abin da aya ke nunawa. Na daga ciki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna 'yan shekara 7, za ku buge su da ƙin yin sallah ɗin nan in sun kai shekara 10. Kenan wannan aya kai tsaye tana ƙara jan hankali, tana ƙara tunasarwa ga duk wani wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya yi me ya ga cewa ya tsare tarbiyyar gidansa. Wa quduhan nasu wal hijara, wutan nan ababen makamashinta mutane ne da ainihin wato duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Akwai mala'iku masu kauri, masu tsananin ƙarfi, waɗanda ba sa saɓawa Allah ga abin da ya umarce su da shi. Kenan wannan aya tana tunasar da magidanta da duk wani wanda Allah ya sanya wasu al'umma a ƙarƙashin shi cewa ya tunasar da su kiyaye dokokin Allah don mu tsira a nan duniya, mu tsira a lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Wannan tasha mai albarka, tashar dan uwa adda'iya Malam Umar Shehu Zaria, alal hakika tasha ce mai albarka wacce dukkanin du'at suna yabawa da irin ƙoƙarin da ake a wannan tasha na yada da'awa da tarbiyya da jan hankalin matasa kan abin da ya dace. A wannan rana ta Asabar, 11 ga watan Januwari, mun haɗa wannan gari na Bauchi a wannan masallaci na Gwallaga domin ɗaura auren 'yarmu, 'yar Dr. Ibrahim Disina, wanda aka yi a wannan rana. Kuma wannan aure ne mai albarka wanda ya haɗa kan da yawa daga cikin du'at wanda waɗansu an yi shekara da shekaru ba haɗu ba. Kuma dama shi aure haɗa zumunci ne tsakanin wani family da wani family. To kuma da yake aure ne na 'ya'yan malamai, 'ya'yan masu da'awa, sai ya zama sila ta haɗa, wato haɗa zumunci da kuma wato haɗin kan juna tsakanin malamai masu da'awa daga jihohi daban-daban na wannan ƙasa. Lallai mun ji daɗin wannan haɗuwa sosai. Kuma dan uwa Malam Umar Shehu Zaria da yake wannan ƙoƙari na jin kalmomi daga bakin du'at, shi ma wani abu ne na alkhairi, domin a duk lokacin da aka haɗu yana da kyau a bayan zumunci da aka yi kuma a amfani juna, a faɗakar da juna. Lallai muna kira ga matasa ko da yaushe su riƙa lazimtar malamansu. Zama da malamai da kusantar su da kusantar masu da'awa shine ke bawa matasa kariya daga zamewar kafa da kuma fadawa cikin baɗala ta rayuwa. Domin ɗan adam duk inda yake, Allah ta'ala ya halicce shi dan ya zama yana da mai masa jagoranci wanda zai riƙa koyi da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya sa mana abun koyi, ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Hakika kuna da abun koyi na gari a cikin rayuwar manzon Allah, dan kada ka je kai koyi da wani wanda ba manzon Allah ba. To haka nan manzon Allah ya bar mana abun koyi, su ne malamai waɗanda suka gaji da'awarsa. Manzon Allah yana cewa: "Al-ulama warathatul anbiya", malamai su ne magada annabawa. Saboda haka a kowane zamani malaman wannan zamani da masu da'awar wannan zamani su ne magada annabawa. Kamar yadda za a koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan ya wajaba a kusanci malamai dan a koyi addini daga bakin su, daga ayyukan su, wanda su kuma suka koya daga koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da wannan nake Ke ƙara kira ga matasa da su lazimci malamai masu dawa a duk inda suke, su lazimci masu ilmantarwa, don wannan ne kaɗai zai ba su kariya ya sa su tabbata akan hanya madaidaiciya. An ba haka ba, za su bi 'yan baɗala, za su bi masu kira zuwa ga jahannama. Allah Ta'ala ya kare mu, ya sa muna daga cikin mabiya annabawa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakumullahu khair.
Domin a nuna mana cewa ba a raba tsakanin ɗiya da hantar mahaifinta. Saƙo a nan shine, saƙo na farko ga ango, ya fahimci cewa mun ba shi amana ne, ya kula da ita kulawar da zai so a ma ɗiyarsa irin wannan kulawar. Abu na biyu, saƙo gare ni ga duk mai sauraro, duk wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora masa kulawa da amanar hantar wani a gidansa, to ya girmama ta, ya karrama ta. Babu mamaki wani alkhairi, wani matsayi da zaka samu a wajen Allah Subhanahu wata'ala zai fito maka ne ta sanadiyar kyautata ma iyalanka da kake yi, da share musu hawaye, da ba su kulawa ta musamman. Abu na ƙarshe, zan rufe da abin da na buɗe, shine godiya ta musamman ga 'yan uwa da abokanan arziki, tun daga malamanmu da iyayenmu da sauran 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka taso daga garuruwa mabambanta domin su halarci wannan ɗaurin aure, su taya mu farin ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya saka ma kowa da alkhairi, ya mayar da kowa gidansa cikin aminci da salama. Yadda kuka faranta mana, muna roƙon Allah ya faranta muku duniya da lahira, ya azurta ku da samun yardarsa, ya azurta ku da dukkan wani alkhairi duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Media. Ah, Faruk.
Kazan ko ina na'am.
Faruk Multimedia, muna so a yi gaisuwa ne.
Gaskiya na
Alfaruk, yawa, Alfaruk Multimedia tana ƙara nuna farin cikinta da murnanta na wannan biki na yarmu Aishatu Ibrahim Disina. Yawwa.
Na isa.
Zai jawabi a madadin dukan iyayen amarya.
A'a malam, ai ba magana, malikuna nan.
Akan ya riƙe mana yarinya bil amana, amanatul
To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka gani, wato dai an ɗaura mun nauyi masu ƙarfi ƙwarai da gaske. Amma dai kamar yadda malam ya faɗa, babban fatan mu shine dama wannan biki ko aure dakan ɗaka ne shi kan ɗaka. Saboda haka muna fatan wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi. Dan haka nan fatan mu Allah ya ba da albarka, ya sa alkhairi. Amma duk da hakan dai, Prof, sai ka ce wani abu.
Ina daɗa jaddada abin da Malam Umar ya ce a madadin sauran iyaye, Allah ya sa a yi aiki da abin da ya faɗa.
Ina goyon bayan maganan Professor Mansur.
Rikici gabji.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna taya Dr. Ibrahim Disina murna na wannan wato dama da ya samu na tarbiyyantar da wannan ya tashi, kuma har kai ga aurar da ita. Muna fata ta zama masa sutura kuma sababi na shiga aljanna, sutura daga wutan shi. Abu na biyu ga shi mai aure din da kuma ita matan duka shine su kalli irin al'umma da suka yi dandazo daga ko'ina cikin ƙasa don zuwa wannan hidima tasu, don taya su murna na wannan abu da Allah ya tabbatar musu abin da suke so. Su ji tsoron Allah, su riƙe juna bisa amana, kuma su yi haƙurin zama da juna yayin da duk wani abu ya zo. Dama shi ka'ida na zama ana iya samun abin da rai yake so kuma a samu akasinsa. To yayin da duk abu ya zo makamancin wannan a ciki, shine a kalli farkon yadda al'amarin da ya taso har zuwa lokacin da Allah ya suka yi wannan aure, sai a rarrashi zuciya, a yi haƙuri da juna. Dangane da shi ango, mace tana zama maka yadda kai ka zama mata ne. Don haka sai in yana so ta zama masa mai sauƙi, ya zama mata mai sauƙi. Yana so ta zama masa mara faɗa, shi ma ya zama mata mara faɗa. Amma matuƙar shi zai riƙa faɗa da hantara, to wannan kamar yana ɗaura ta akan wannan abin da shi yake yi ne, gobe ita ma shine abin da za ta yi. Don haka shine a taƙaice, a gurguje yan kalmomi na, ina fata Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya yi musu albarka kuma ya tara su cikin alheri. Allah ya sa wani lafiya.
Allah ya kara girma. A ta ina kana wurin, kana wurin.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. Allah, muna yi maka godiya da ka haɗa mu a wannan rana mai albarka.
Ta auren diyar mu Aisha, 'yar gidan Dr. Ibrahim Disina. Allah Ubangiji muke roƙo ya ba su lafiya, zama lafiya da ita da angonta. Kuma wannan zumunci da aka yi, an haɗu da 'yan uwa, masoya, malamai duka da garuruka da wanda aka yi shekaru ba a haɗu da su ba. Wallahi na daɗe ban ji farin ciki ba da jin daɗi da kwanciyar hankali wato irin yau ɗin nan.
Allah ya haƙuri, wannan ya fi muhimmanci.
Na tashi da safe da ɗan zazzaɓi zazzaɓi, amma ina zuwa sai da na warke. Taras na warke wallahi malam. Kwarai da gaske. Malam Umar, Allah saka da alkhairi.
Amin, shekana.
Malam Umar, ka cika ne ko kuma dai da saura?
Ai sai kai mun izini zan cika karo kalla wannan wa'azin da kakka sa ni ciki saboda ban da wuri.
Ka gaya uwar Uwar gida, gaya mata Allah ya dawamar da ita. Allah ya kafar da ita.
Amin.
Allah sa ta fi ƙarfinka.
An samu matsala ai shek.
Ya matsala?
To ta fi ƙarfi na shek, ai ba za ka ganni a nan ba.
Kai ƙoƙari ai.
To shikenan.
Su ma sauran Allah sa alheri.
Amin.
Allah sa su zama masu ladabi da biyayya.
Amin, shekana.
Allah sa alheri, muna godiya.
Amin, amin, wa alaikum.
Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah madaukakin sarki ya kawo mu wannan taro mai albarka na aurar da diyarmu Aisha Ibrahim Disina. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah madaukakin sarki ya ba su zaman lafiya. Allah ya haɗa su akan alkhairi da albarka. Wato wani abin sha'awa da 'yan uwa ya kamata su yi shine a ganin yadda al'umma musulmi ta haɗu, musamman malamai masu da'awa da ɗaliban ilimi, wajen wannan taro na wannan aure mai albarka. Wannan aure wajibi ne mu gode wa Allah akan shi, mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ba su zaman lafiya akan wannan aure, kuma ya sanya albarka a cikin wannan aure. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a ciki, kuma ya ƙara alkhairi da albarka a cikin wannan aure mai albarka. Alhamdulillah, za ga 'yan uwa nan da du'a da malamai da ɗaliban ilimi domin wannan aure. Fatan Allah ya sa albarka, Allah ya sa alkhairi. Wassalamu alaikum. Sheikh Umar, Allah ya saka muku da alkhairi wajen yada wannan alkhairi din. Allah ya sanya albarka, Allah ya sa albarka. Malami da'iya kuma dan midiya.
Mu muna jiran ka Kaduna, Sheikh.
Insha Allah.
Insha amin, jazakumullahu khairan.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi sallim. Alhamdulillah, mun yi godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya sa muka halarci wannan aure na yarmu kuma yar Dr. Ibrahim Disina, tare da dukkanin abokan karatu wanda yake kamar ga sunan su Sarkin Tama, su Muhammadu Muhammadu Bauchi, Dr. Professor Sani Babayo, duka abokan karatu dai ga kamar yadda ga mu tare da Professor Sani Babayo, ga kuma sauran abokanan karatu a kuna ganin su wanda suke tare muka yi duka muka gama sahib da shi Dr. Ibrahim Disina, ga Muniru Shehu Abdullahi a ƙasa, ga Masta. Allah ya saka da alkhairi, kuma Ubangiji Allah muna fata ya bada zama lafiya, kuma Allah ya sa gidanta ne, kuma Allah ya bada zuriya tayyiba. Doctor, Allah ya saka da alheri. Wannan karamci da ya ma al'umma suka taru aka wato albarkaci wannan aure, Ubangiji Allah ya hada mu gidan aljanna firdausi da rahamarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walillahi alhamdu, mun ji daɗin wannan haɗuwa ta fiskoki masu albarka, masu haske, haɗuwa ta addini, munasaba ta aure, amma alaƙa ce, ukhuwa ce diniya. Kowannen mai yana cikin farin ciki da walwala. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan farin cikin namu a cikin wannan aure. Waɗannan ma'aurata, Allah ka ba su zaman lafiya da nutsuwa da aminci. Yan uwanmu da Allah ya arzuta mu da abota saboda addini, Allah ya sa wannan abota ta zama ɗorarriyar abota ce. Yadda Allah haɗa fuskokinmu a nan, Ubangiji Allah haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Allah ta'ala ya mai da bakinmu gida lafiya.
Amin, amin.
Shekana, Allah ya saka muku da alkhairi.
Mu ne da godiya. Allah ya saka da alkhairi Sheikh. Allah kuma ya haɗa fuskokin mu cikin rahama.
Amin wa iyyakum.
Mun gode ƙwarai, jazakumullahu khairan. Masha Allah, to assalamu alaikum.
على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wayannan ma'aurata ina yi musu addu'a irin addu'a da Annabi sallallahu alaihi ya karantar, ina mai cewa barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. Ina musu kyakkyawan fata na alkhairi. Wannan irin baƙi na alkhairi da suka dira a wannan gari mai albarka a dalilin wannan munasaba, lallai ina janyo hankalin su wa'annan ma'aurata su sani cewa Allah Ubangiji ya karrama su, ya daraja su Domin babu wani abun da irin waɗannan fuskoki za su haɗu face wuri ne na alkhairi insha Allah. Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Bari ka ba da waya ɗauke.
Eh?
Me zan ce?
Duk abin da ya fito daga bakin ka yau muna so.
To, bismillahir rahmanir rahim. Farko dai abin da zan fara, akwai abokaina irin su Ibrahim Rijiyar Lemo, Irin su Malam Kazaure, a wanda Kazaure a ciki.
Allahu akbar. O, banda Kazaure? Laifin me yayi?
Wanda Da Abdullahi Lamido.
Baban Gwale fa. Lamido, ƙwarai da gaske.
A kira mun shi da Allah.
Ina
Na Lamido.
Malam Gyaɗa ta Baban Gwale.
Ya rufe bakin, rufe bakin, rufe bakin.
Oh, to ga kana kai aka ambata farko da.
Malam Abdullahi Gadon Kaya.
Gadon Kaya yanzu nan shi ma ya fita. Ku ne mana Malam Gadon Kaya.
Wannan
Jamilu Sadis ba kana son ganin shi?
Ba Jamilu ya kawai da Jamilu Sadis.
Wani dumame.
Kaya. Kawai shaidan akan cewa na zama musu me.
Dakta.
Na zama musu yaya.
Dan kira mana.
Wannan
Oh, haka ne?
Eh, kawai.
Kawai wannan shi ne?
Eh, kawai. To kawai Allah sa albarka.
Wani dumame da kake ɗiba a sakan.
Ina Gadon Kaya.
To
Baba.
Da Allah
Da kai ba kai. A ga da kai.
Dan riƙe mun mic ɗin nan taho da su da kai da.
Hadda ma Malam Abdullahi, hadda Malam Musa.
Makarantar ne suka haɗu.
Eh, ga tala. Malam. Na gida
Ga Gadon Kaya an kama.
Danan danan.
Dr. Jamilu Sani.
Danan in zo in tuna maka taliyan nan taka. Makaronin nan naka.
Wannan.
Makaronin nan naka.
Wai ba? Shaida ga da wannan so tara
Yanzu ina dabinan nan da yake ɗiba a jihunsa.
Assalamu alaikum.
Sani suna kawo ma.
Alhamdulillah. Dama shaidar da zan bayar akan cewa a kira mun ko wai me zan ce. Wai me abin da zan faɗa ce abu ɗaya zan faɗa wanda ya koyo faranta mun rai.
To.
Shine yau na tabbata ni yayan ku ne. In kuma akwai wani shubha to a faɗa mun.
A babu shubha.
Ta wace hanya? Ta wace hanya ka zama yayan mu?
Ka to aurora.
Gaskiya ne.
Yana kan hanya.
Wallahi wallahi.
Kana da ja?
Ba kuskure aka samu ba, ni ma dai na
To a ina zuwa, ina zuwa.
Yawwa.
Mu da muka tarbiyantar da uban yar, to na ga magana kuma.
Rikici gamji.
Muka ba shi abinci.
Aka ba shi abinci da matsuguni.
Sauran bayanan sai an jima.
An gama. To Malam Dr. Rijiyar Lemo, Malam Disina sunan kai fara kama a bayaninsa.
Saboda shi abin da ya sa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi dole ya kama suna na farko. Saboda gaskiyar lamari an yi abubuwa sosai a jami'a. Ina tuna lokacin da ke ɗebo dabino a jihunsa. Da haisa ga mashayin shi ne shaida. Shi kuma aka to a cinye abincin mutane. Ɗakin dokaje yake zuwa. Ya zai cinye abinci.
Na babu abinci.
Sannan
Ko da Gadon Kaya.
A shi
Dr. Jamilu Sadis, me zaka ci ga na kana so kai magana.
Eh, wato irin waɗannan bayanan haka suke. Ai shi Dr. Desina wani lokaci saboda kasala da ganda indomi ɗanya ma yana ci. Eh, ƙwarai da gaske. Kuma abin mamaki, kuna ganin shi haka haka nan, malami ne a soyayya.
Masha Allah.
Yawwa, yakan ɗauki tukunya yana siɗewa yana ma Salamatu waƙa.
Har waƙa yake mata yana kuka. Ya zauna ya rubuta da waƙa da waye da sauransu, duk yana begen wannan da sauransu.
Ya Rab.
Sannan shi kuma wannan abin da ya miza da shi. Me faru?
A shi ba an fasan shi, an fashe duniyar dama.
A kaka mun sharri ne ai na san kai.
Kawo, kawo.
Sadir.
Kawo.
A ai zan faɗi labarin rambaɗa ne ai dama.
To yawa, bismillah.
A shi wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya yi wannan da shi. In aka je cafeteria cin abinci, ana zubo masa cinya zai ce a shi wannan baki ƙirjin yake buƙata. Sadir kenan.
Sai ya buga ƙirjin ya sadi. Sadir.
Malam Baban Gwale. Ga ka.
To, mu dai wannan wato in ya gaya maku karatun da ya gaya man akan soyayya.
Kuma dama da gani zai aika ne.
Masoyi ba wannan. Shi kuma Disina tubta taya muke.
Ya Rab.
Tun da muka je jami'a a cilla wannan can, a cilla wannan can, ya manne min.
Ashe duk dai kuke a babin soyayya kenan.
A ni yaron su ne. Ni yaron su ne mai riƙe musu Wannan kuma yana da wata istilahi, yana da wata jaka, ya ce sai mai wanke gawa ne zai san abin da yake ci.
Yan mukafa in ya karɓi scholarship ɗinsa aka yake ɓoye ta raga maka wala.
Ka san wani abu? Ka san duk a cikin dufa'ar mu ba wanda ya kai shi taka tsantsan. Ya ce mukafa nan ka riƙe ta hannu.
Najeriya sai da tattali. Kullum ne ya ce ka rufe yanzu kyau. Najeriya sai da tattali.
Ka tsaya gefe ba mu ji.
Amma kuma ya iya tsakani da Allah bambanta tsakanin tattalin da siyan littafi.
To ba mu gane ba.
Yawa, ma'ana za a cire kuɗin da za a tattala a turo Najeriya da littafin da za a sai littafi.
O kar a dawo.
Amma kuma yana da wata karama.
Wace ce?
Wallahi karamar in aka taso daga Haram Abbas, duk saurinka Malam Abdallah yana gaba a wajen, wallahi wajen Malam, yawa, eh, ƙwarai da gaske.
Saboda ai dalili.
Barkaji, barkaji. Wallahi ina tunowa da wata rigarsa. Ina tunowa da wata rigarsa ash mai gida gida. Yawa, eh, mai gida gida. Sai in ce kaga bawan Allah nan ya dan fi ni kiba, amma me yasa yake riga ni sauri? Duk yadda za a yi yana bin Ya Shabab ne, wani direban jami'a. Yawa, Ya Shabab motar shi tafi sauri. To Dr. Abdullah duk yadda za a yi sai ya shiga wannan motar. Yawa, eh, to are da gaske.
To Shek, yanzu duk an ma rubutu, kai kana da abun faɗi?
Ni ba abin da zan ce illa kawai abin da wato kowane ɗaya a cikin mu akwai abubuwan da ya na mamaki. Allah ya mana duk abin da ya mana, mun gode Allah tabaraka wa ta'ala. Wato shi wannan da
Wallahi ban da sharri.
Kai ka ce sadir, ka ce sadir, ka bashi shi ma ya magana.
Shi wannan malam, duk abin da ya shafi harkar abinci, in dai ana so a ci abinci a jami'a, abinci mai kyau da waye da sauransu, da wannan shi ake ɗauka. Duk wanda ya je Baya wasa da abinci ne, baya wasa da abinci.
Bai dalili, bai dalili.
Shi kuma wato shi wannan cikin ni'imar da Allah ya masa, duk ran da aka zo biyan mu kuɗi na wata a jami'a, to shine a farko. Yana da alaƙa.
A she kuya ma ɗaura jakar kenan. Baba Gwale, sau kai magana, na ga abin ya kai inda ya kai.
Kasan in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. Wayannan mu yayyan mu ne. Lokacin da suka ci kasuwa su, sanda muka zo lokacin sun zama dattawa. So haka mu lokacin da muka zo, mu a lokacin mu dama ana cewa mu ne farkon yaran da aka ɗauka a jami'a.
To barista.
In ruwa ya tsami sai akuya mai gemu.
Malam Bakar, kana da abun faɗi ne? Na hango ka fa, kuma ina son ji kalmar ka. To kafin ɗaure nan ga Malam Bakar Triumph ya kamata ya magana.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Taro yayi taro. Duk ga limamai, ga daktoci, iyayen amarya, ga kuma to.
A injin wanki a Sudan.
Ba a tuna baya. A'a, ba a tuna baya.
Saboda
farkon shigowar injin wanki ya kawai da wulakanci. Ya wani saka kaya.
Ai da kun ga wannan labarin ka gamar ya ji salin da ta bubuta.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara albarka. Assalamu alaikum.
Wato ni abin da nake so na faɗa, kamar yadda aka yi bayani, shi ma lawan asalin ɗan gargajiya ne. Dan hatta Sudan ma da ya je da allansa da tawada da Qur'anin sa bugun gardi.
Da alama kan.
Shi kuma Malam Abdallah, kamar yadda yan jami'a suka ba mu labari, zai ringa cewa mu kafa ka ɓoye ta. Da shi kuma kaga Malam Abubakar Abdulsalam, shi kuma dan birni ne, ga kwalliya ga gayu. To Allah ya sanya albarka, Allah ba da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Malam, ɗalibanka ne, ‘ya'yanka ne gaba ɗaya a wurin nan, da ku muke alfahari, da ku muke koyi. Kawai muna so ka ba mu wani saƙo na bai ɗaya wanda dukkaninmu za mu tafi da shi a ranmu, duk da abin da ka gani a tattare da mu, da jan hankali a matsayinku na iyaye da kuke rankwasan mu mu saisaita al'amura, duk abin da ka faɗa muna so ne da gare ka ne.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shi lamarin aure dama lamari ne na farin ciki. Shi yasa kaga an haɗu ana wannan barkwanci, an daɗe ba haɗu ba, kuma an tuno rayuwa tsohuwa. To kuma wannan duk abu ne da zai sa farin ciki a cikin lamarin aure, ko ba a taro an yi walima, an yi wasu wa'azozi ba, wannan kawai ya isa. Babban abu dai kawai dama shine kar ya mantar da mu aikinmu. Aikinmu na Shiryar da mutane da jan su a hankali da karantar da su da ilmantar da su da haƙuri da halinsu. Allah kuma ya haɗa mu akan wannan turba yadda muka haɗu, kuma Allah sa mu bar duniya akan wannan turba.
Amin ya rabbal Amin shekana, mun gode.
Allah saka muku da alheri.
Allah ya saka da alkhairi.
To kalmomi biyu kace in baka.
Ko a kalimat da ce.
Haza Muhammadu.
Wa zaka Zaidu.
To ai ni abin da zan ce ni to ai bismillahir rahmanir rahim. Shehu Malam Umar, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, shekana.
An yi zumunci kuma yadda yan uwa suka haɗu ya gwada irin zaman ƙaunar juna da ake yi da zama da ake na son juna saboda Allah. Muna fata su waɗannan da suka yi aure Allah ba su zaman lafiya, Allah sa albarka. Kuma dukkan yan uwa da suka zo, Allah saka kowa da alkhairi.
Shekana.
Allah ya haɗa dukkanin fuskokin mu a gidan aljanna.
Amin.
Yadda muka zo wannan, Allah kai mu wani irin taron ko a gidanka ko a gidan Muhammadu.
To kai kuma fa?
Dr. Muhammadu. Eh, ni ai an zo nawa. Eh, an zo kuɗin da insha Allah.
To Allah ya sanya alkhairi, Sheikh, mun gode.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri, yan uwa da suka zo. Na san akwai shirye-shirye, yau za a yi wa'azozi. To la'alla Malam Usman ya ce saboda ini ina da uzuri zan koma gida yanzu insha Allah, ba zan tsaya har wannan lokaci ba. Shi yasa ya bani dan in gaishe ku, kuma na gaishe ku. Ina roƙon Allah maɗauki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri bisa wannan haɗin kai da muka nuna. Na yi farin ciki yau gaskiya marar iya misaltuwa saboda irin fuskokin da suka haɗu a nan. Kuma har ɗazu nake gaya ma Malam Umar da muka yar wata hira da shi cewa hakika mu da Allah ya jarrabe mu da mu gaya wa mutane ya za su rayu, kuma mu gaya musu abin da Allah Maɗaukaki yake so mu yi gaba ɗaya da mu da su. To hakika muna buƙatar a kullum mu riƙa yin ƙoƙari muna kamanta abin da ya kamata. Kuma gaskiya ana yi, ba don komai ba, wannan yin da ake yi shine ya haifar da ma idan mutane duk yake kan mutane. Muna cikin ibtila'i da dama, al'umma gaba ɗayanta waɗanda ba a kan sunna suke ba, ba su da abin gaba irin sunnan nan. Don haka ɗan mistake komai ƙanƙantarsa sai kaga an kambama shi ya zama wani abu da za a zo a yi ta zance a kansa. To muka yi ƙoƙari kuma muka kauce masa gwargwadon yadda dai ɗan adamtaka takan iya yiwuwa ko a hukuncin ɗan adam abin da zai iya. To insha Allahu ta'ala Allah kuma ya afu an kathir kama kala subhanahu wa ta'ala. To muna roƙon Allah maɗauki ya sa muku albarka, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wannan kuma ma'aurata Allah ya musu albarka, ya zaunar da su lafiya, Allah kuma ya sa su fahimci juna, Allah ya tabbatar da su bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ƙarshen rayuwarsu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba abin da zan ce muku in banda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa idza lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafatumuhu. A wata ruwaya faqulu lahu jazakallahu khairan, faman qala jazakallahu khairan faqad ablagha fi sana. Saboda haka yan uwana, Allah ya saka muku da alheri. Mutanenku, musulmanku, wani abun ban sha'awa ga fata malam, jiya mun yi walima, adadin waɗanda suka zo ba musulmai ba gurin walimar sun kai mutum 100, waɗanda ba musulmai ba. Me alaƙa ta da su shine alaƙar harkar gona da noma. Dan akwai ƙauyen da muke yin noma a gurin, da zama musu kamar sarki ko hukunci ne, har cocin na shiga. Idan wani abu ya shiga tsakanin su, in na faɗi magana Malam Shayau shi duka tare muke yi, sun mun kara su ma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa su musulunta, amin ya Allah. Saboda haka Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, insha Allah. Kuma malam, Akwai wani abu da idan an mutum yana aure ma yana zai aurar malam, in zan ba da gudunmawa sai na ga kamar ɓata lokaci ne. Wani ma lokaci sai na ɗan ɗauki ɗan wani abun da bai taka kara ya karya ba. Amma daga wannan malam na canza karatu, duk wanda zai aurar a taimaka masa. Kuma wallahi ko yana da wannan wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi, wannan musamman uban ya, musamman abokaina da suke yara, malam, musamman abokaina wanda suke yara. Malam Lawan shi babban mutum ne, amma dai irin ƙananan abokaina irin su Malam Jamilu, irin su wannan ƙaramin ƙanin nawa, irin su yayana Malam Jumare, da irin ƙanina Malam Abdullahi Lamido, ya kamata su kiyaye ƙwarai da gaske. Akwai aiki a gaban maza. Allah saka da alheri. Malam, kai kuma Allah kai ka gida lafiya. Malam, mun gode. Malam, abin da ake mana ba yanzu ba, tun a jami'ar Musulunci an tarbiyyantar da mu, an yi taujihin mu, an yi mana kaza. Kuma Malam Sani, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, da Malam Rabiu, da Malam Khamis Almisri, da Alƙali Nasir Murtala, da wasu 'yan uwa da suke wani guri can ma mun samu wani bawan Allah da ya shirya wato cin abinci irin wannan. Saboda haka can ɗin ma na je na yi jawabi ne. Allah ya saka wa kowa da alheri. Na gode, na gode, na gode. Miyatti.
Rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, ga malamanku, masoyanku masu karantar da ku alkhairi. Ku wasa idonku tare da malamanku Ahlus Sunna. Assalamu alaikum. Yaya? Rike, riƙe mic. Okay, fine.
Eh, kai ma sai ka faɗi naka ai.
Allah ya taimaki malam.
Insha Allah. To, amma ya sani. Insha Allah. Dai mun gan ku a Facebook.
Assalamu alaikum.
Insha Allah. Wa alaikum salam. Abdullah. Ya ƙoƙari. Amin haji. Allah saka da
Masha Allah.
Me za ku
Idan ka fahimci wanda za ka yi wa'azin mai kaifin basira, to sai ka yi iyaki a ne wasu mariya.
Saka da alkhairi.
Muna godiya.